Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk wani laifi da ka sani, wani babban laifi da ka sani a duniya, a wannan zamani ana aikata shi. Amma akwai mamaki ƙwarai da gaske ka ga ƙasa, irin laifuffuka, ka ga mutum an ce ya kashe mahaifinshi, ka ga mace a ce ta kashe mijinta, ka ga miji a ce ya kashe matarshi, ko an yi garkuwa da iyalan mutane. Wa'annan abubuwa suna tada hankali, musamman ma wanda abun ya faru da shi bayan ya fita ko kuma ya fita cikin matsala, a ce makusancin shi wanda yake ganin shi zai iya kare shi ko da abun zai kai ga asarar rai ne, ko kuma mutumin da kake ganin zai iya ba da rayuwar shi ma a kanka, daga ƙarshe ka ga da shi aka haɗa baki aka cuce ka, ko kuma a ce mutum ya kashe mahaifinshi. Wa'annan abubuwa da suke faruwa, in na gansu hankalina yana tashi. A Najeriya babu wani irin laifi wanda bai zama ruwan dare gama duniya ba. Wani lokaci mutumin da ake ganin shi jagora ne ko shugaba ne, ku ji abubuwan da BBC take kawowa kwanan nan akan wani tsohon ko wanda ya rasu marigayi TB Joshua, yadda yake ta azabtar da mutane, yadda yake ta yaudarar al'umma. To irin wa'annan abubuwa dubbai ba za ka iya ƙirga su ba. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, ya haɗa mu da mutanen kirki duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.